Ina 'yan soyayya masu "Baby I love you", yau filin naku ne. Shin menene sirrin soyayya a wannan zamanin? Sannan zai yiwu a ce masoya su yi shekara 2 zuwa 3 tare ba tare da an samu matsala ba? Shin in ma an samu matsalar, su wa suka fi kawo cikas tsakanin maza da mata? To yanzu za mu ji ansar daga bakin masu shi. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kamar yadda muka sani, soyayya ta sauya a wannan zamanin ba kamar yadda aka saba ba a da. Matasa sun bullo da sabbin hanyoyin da suke nuna wa junansu so da ƙauna. Sai dai wasu suna ganin waɗannan hanyoyin suna cike da haɗura. Inda wasu kan alaƙanta maza da yaudara da rashin gaskiya, su kuwa mata sai a ce suna da yawan son abin hannun namiji. Amma shin tambaya ta a nan ita ce, irin wannan soyayyar ta dace ga waɗanda ba ma'aurata ba ne? Ku biyo ni a cikin shirin. To madalla masu kallon mu, kamar yadda na faɗa a farkon shirin, yau filin na soyayyar zamani ne. Kuma kamar yadda za ku gani, ina tare da baƙi na guda biyu. Da farko zan fara gabatar da Malam Khalifa Muhammad bin Yahaya, wanda aka fi sani da Uncle K akan shafukan sada zumunta. Sannu da zuwa, Malam Khalifa.
Sannu, Malama Madina.
Malam Khalifa dai matashi ne wanda ke yawan sharhi kan al'amuran da suka shafi matasa da kuma rayuwar matasa a wannan zamanin. Sai kuma Fatima Sanusi, wacce matashiya ce wadda ke ita ma yawan tofa albarkacin bakinta kan abubuwan da suka shafi matasa, amma musamman a ɓangaren soyayya. Sannu da zuwa, Malama Fati.
Yauwa, na gode.
To Malama Fati, zan fara da ke. A ganinki, a matsayinki na matashiya 'ya mace wacce ke shafukan sada zumunta kuma kin san yadda al'amura ke tafiya a wannan zamanin, menene manyan matsalolin da ake fuskanta yayin soyayya a yanzu?
Cikin matsalolin da ake fuskanta yanzu akwai rashin sanin ya kamata, kamar misalin kyauta tsakanin masoya. Babu macen da ke son soyayya da marowaci. Sannan kuma ko Annabi ma ya sunnanta kyauta, kyauta yana ƙara soyayya. Ɗan gashi, ba wai lallai kuɗi ba, sometimes ɗan "Baby, na siyo miki wannan abun," just to make her feel good, ko kuma "Baby, ga ice cream, na zo wuce Grand Square, na ce bari in tsaya in ɗan miki packaging wani ice cream," ko kuma maybe ka ga wani ɗan ɗan kunne da zai burge ta ka siye. A'a, malam ba zai yi ba. Yana jiran ko sai ran da aka ɗaura aure ne ko menene, ni ban gane ba. Sannan kuma akwai matsalan rashin sanin darajar ƴa mace. Kana son mace, ba za ka je ka gaya mata ba, a'a, sai ka jira wani, sai su kama zuwa ta bayan bango, ko kuma ba za a zo gidanku a yi zance ba, sai a je dole dole sai cikin AC, kuma motan an buga mar tint, alamar rashin gaskiya. Daman da ka ga wannan kai ka san akwai matsala dama, ba neman arziki yake yi ba. Tsakani da Allah wannan kawai ya zo ne kawai don neman buƙatar shi. Sannan kuma akwai ƙarya da yaudara. Mazan yanzu akwai ƙarya, masha Allahu akwai ƙarya. Saboda sun, I don't even know how they do it, but sun san yadda za su yi su gaya ma mata maganan da yake shi ba gaskiya ba ne, kuma shi karan kanshi ya san ƙarya yake yi. Idan aka kama shi, ba a isa a tambaye shi ko a tsire shi ba, zai ce shi Allah ya kashe shi, ba haka ba ne. So dole a yi ta samun matsala, a yi ta samun gaddama, a yi ta samun problems tsakaninsu.
To na'am Malama Fatima, bari in koma gare ka Malam Khalifa.
Na'am.
Kai a ganin ka ne menene manyan matsalolin?
To gaskiya ni matsalolin suna da yawa. Da farko ma dai da ake gabatar da sunana, an manta ba faɗi wani abu ba.
Menene?
Sunana Uncle K mai dalilin aure.
To Uncle K mai dalilin aure.
Exactly. So ina Course muna yi.
Kana haɗa aure ne ko me? Ah, to.
So kin ga duk abin da ya shafi soyayya na tabbata insha Allah mun dan sani sama sama, tunda ana mana wasiƙa, ana mana DMs, mun san abin da ke faruwa.
Gaskiya ne.
So da farko ni from my own a waje na abin da nake tunani na farko, babban matsalar da ake fama da shi a soyayya Rashin sanin menene ma soyayyan gabaki ɗaya. Duk abin da za ka yi a duniya, farko sai ka nemi sani menene wannan abin. Abu na farko kenan. Mazan da matan, amma most especially ma matan. Abu na biyu, tunda dama ba a san shi ba, to idan aka shiga kame-kame kawai ake yi. Akwai rashin gaskiya da yawa a cikin lamarin soyayya. Akwai ɓanna lokaci, ana ɓata wa juna lokaci. Wannan matsala ne. Yaudara shi ma babban matsala ne wadda duk in aka zo za a yi bayani, saboda ita 'yar uwata na ji ta yi bayani, kuma dama matsalan da ake fama da shi kenan wannan lokaci. 'Yan uwanmu mata in suka zo kullum su kare mata suke yi, ba gaskiya kawai suke so su kare ba. Amma abin da kuma muke dubawa shine ba haka ba ne. Matsaloli, hatta abin da take magana batun kyauta da sansu, wadda duka za mu zo wannan da ƙarya take cewa ana musu, dan me yasa ake musu ƙarya? Saboda suna so a yi musu ƙarya.
To, ta yaya mazan suka san matan na son a musu ƙarya?
Saboda mun san suna son ƙarya, shi yasa ake musu ƙarya. Saboda in ka zo da Allah da Annabi ba za a yi yadda ya kamata ba. To in aka muku ƙarya, an san kuna so, sai a gaya muku abin da kuke so ku ji.
To menene soyayya?
To, da farko dai ina so kafin in faɗa menene soyayya. Tunda mu duk yadda za mu yi magana a nan sassan a nan mu mutanen Arewa, mun sani babban abin da yake mana jagora, yake guide mu, mutane ne ma'abota addini. Ko ba gaskiya ba? Kullum ina yawan faɗa. Ya kamata kafin ka bayyana, tunda soyayya nan da muke magana ba soyayya ba ne tsakanin aboki da aboki ko ƙawa da ƙawa. Soyayya ne tsakanin namiji da na mace. Ko ka ga mutum kana son shi. To amma wani irin so? So mu in aka yi magana so, mu musulmai aka ce so, idan har kana son wadda ba muharramanka ba, to son ta kake yi da aure. Son ta kake yi, kaga wadda kake ganin cewa mai rayuwarku za ta ci gaba tare, kaga wadda za ta iya zama mahaifiya wajen 'ya'yanka, kaga wadda za ta iya zama wadda za ku zauna rayuwa tare cikin kwanciyar hankali, ku cike addininku. Wannan shine mahangan da muke gani soyayya. So tun daga nan da na yi magana na farko nake cewa gabaki ɗaya ma ba mu ma san me ya kamata ba. Abin da ya danganci soyayya shine kai yanzu soyayyan da ake yawanci catching cruise kawai ake yi. Kaga yarinya, masha Allah, yar mai kyau, alhamdulillah, ka yi sliding into the DM, ka zo kuna ɓata lokaci for what? Babu dalili. So shi na farko shine dan me yasa zaka zo ma ku fara magana da yarinya? Shi yasa ina ga da ke gabatarwa kamar na ji kamar ki magana akan shekaru da ake yi a cikin soyayya. To ai babban daga cikin babban matsalolin soyayya yanzu kenan. Me yasa ku shekara 2 kuna soyayya? Why? Saboda me? Wani fahimtar juna? Ai ba wani fahimtar juna. Kin gane? Yana ɗaya daga cikin babban matsalar da muke facing yanzu a society yanzu. Kun zo kun yi shekara da shekaru, duk soyayyan duniyan nan kun gama yi. You are the reason why I breathe. Saboda ke nake numfashi. So, duk
To kai ya kake ganin abin ya kamata a ce ya kasance?
Yauwa, to kin ga yanzu an zo inda muke so. Domin in dai har ana so dama society ta ci gaba, dama ana magana kullum sai an zo an gyara institution ɗin aure. Kuma yana farawa ne tun daga waje kafin a shigo ciki. To a mataki na soyayya na farko, kai namiji ko ke ƴa mace, tunda dai a tsari mun sani namiji, duk da yanzu abubuwa sun canza, of course, amma a tsari normally namiji shi zai ga wanda yake so ya zo ya gabatar da soyayyan shi. Ko idan har ka ga yarinyan da kake so, ko to da me kake son ta? Da me kake son da aure ko da ɓata lokaci ko da shashanci? Dan dama muna yawan cewa abubuwa guda uku ne yake sa, ni dai a nawa summary din na gane abubuwa guda uku ne yake sa a cikin lamarin soyayya. Na ɗaya, kai mutumin Allah ne, ka ga yarinya kana son ta, kana so ka aure ta, to shikenan sai ka bi hanyar da ya dace, za mu yi magana a kai. Na biyu, kai ɗan iska ne, iskanci kawai ya kai ka, akwai abin da kake so. To in ka je kuma abin da dama zai ka kenan. Na uku kuma, kai gaba ɗaya you are not serious a rayuwarka, kai kawai soyayya kake so ka dinga yi, kai ba abin da kai baka san abin da kake ma a duniya ba, kai kawai so kake kullum ka dinga magana da yarinya tana ce maka salamu alaikum baby, kana ɓanna lokacinka. Kamar ita yar uwata da ke magana, ai ta yi magana kamar ana zuwa da batun yaudara. Ai tun daga bugun farko idan miji ya zo, tun daga nan zaki fara ascertaining wannan da gaske ke ko da wasa yake. Amma ku kuke condoning, ku kuke bari, saboda kuma abin da kuke so ne kuma. Dan ne ku ake aje a shiga da ku cikin mota misali.
Akwai mutanen da ke zuwa da sunan ina son in ga babanki.
Na.
Idan suka zo, za su zo za su ci shadda.
Cikan kamala kamar ni haka.
A'a, yawwa, su sha hula da turare, masha Allahu.
Na'am. Da kyau.
Idan suka yi sallama gidan, sai za a tarbe su hannu bibbiyu, amma still bai hana su yi serving breakfast.
Batun breakfast da ake magana a kai yanzu, misali ni na zo, ni yanzu ni Uncle K Na zo na same ki, na ce miki ina so in ga mahaifinki. Sai aka yi min iso, sai na ga mahaifi. Me ake tattaunawa tsakanin kai da mahaifi? Cewa zan yi, ni Muhammad Khalifa mai dalilin aure, na ga ƴarka kuma ina son ta da aure. Ko daga nan me ya kamata a yi? Su iyayen za su fara cewa to yanzu me an ba ku dama, ai lokaci ake bayarwa. In kuma za a yi hiran, su iyayen za su tabbatar cewa me hiran nan ba za a yi shi a ko ina ba, za a yi shi ne a cikin gida. Duk hiran da ake yi a waje, ai in ba daidai ba za a yi ba. Shi yasa muke cewa kowane lokaci duk inda ke ga aka samu matsala kuke cewa maza ne, maza ne, ku ne ku kuke ba da dama ake yi.
A'a.
Ku kuke ba da dama.
Akwai mazan da za su zo har gidanku, still ba zai hana he will come, he wants to touch you ba. Duk sun sa ma rayuwansu kwaɗai.
Akwai Yanzu in irin wannan abin ya faru, me ya kamata ki?
Ya kamata in yi magana mana.
A sallame shi, ba mutumin ki to.
Amma tsaya ka ji, ina kai ka. Ka san da cewa ko a cikin gida akwai kamar misalin cousins da za su zo su ce suna neman aure. Ka san, tsaya ka ji, how we treat when parents get involved.
Na'am.
Bare daban, na gida daban, ka sani ko? Yawwa. Still ya kamata a yi bincike and all of that. Amma bai hana komai.
To Fatima, bari in tambaye ki, shin ai wannan zamanin yanzu me namiji zai yi da zai burge mace sosai?
Ai namiji in yana son ya burge mace, ya zo gidan iyayenta kawai. Ya zo gidan iyayenta, sannan kuma ya bar ƙarya. Zancen ƙarya babu. Tun ni duk inda za a je a dawo ban taɓa yarda namiji bai ƙarya ba ne. Saboda suna yi kuma ba sa jin kunyan yi. Kuma idan aka kama su ba sa son a tsure. Namiji bai son ya tsire. Ba sa son a faɗi gaskiya. Da an fara tsire shi zai ɓace. Saboda dama ba niyyar arziki ya zo da shi ba.
To Fatima, kina nufin kenan duk a rayuwarki ba taɓa haɗuwa da namiji mai gaskiya ba kenan?
Gaskiya na haɗu da shi. Na haɗu da shi. Kuma gaskiya na ji daɗin soyayya da shi. Amma in gaya miki tsakanin da Allah, 'yan ƙaryan sun fi yawa.
Uncle K, bari in dawo gare ka. A ɓangaren mata kuma yanzu me mace za ta yi ta jefa ka cikin kogin soyayya?
Uncle K mai dalili. In dai har ana so a jefa ni cikin kogin soyayya, kin ga na farko a nuna min soyayyan. A nuna min cewa ni ake so ɗin. Ana so na 100% a kowane yanayi, a kowane lokaci. Domin shi a cikin ɗabi'a na namiji yana so ya ga wata wadda ta tsaya mai, irin in za a yi kai kawo, duk abin da zai faru, irin wannan shi dai kamɓe, irin tana nan maka, kasan tana ƙaunarka. Ni mutum ne wadda I love love. Ni mutum ne wadda ina iya tashi ƙarfe 2n dare kawai ni handwritten notes is my stuff. Irin ina yawan rubuta hand notes and then ita kanta baby tana ji.
Wato wasiƙa irin wadda aka yi yayi da.
Wasiƙa zan rubuta da hannu, ina iya kiran delivery man in ce ya aika mata. I'm one person that ko bacci nake na farka, ina iya kai random text in yi.
Ya ke sarauniyar zuciyata.
Duk irin wannan abun duk ina iya yi. Kuma on a spiritual level ni mutum ne wadda zan iya yau ɗin nan in fita zan ba da sadaka, sadakan nan na ba da shi ne da sunan wacce nake so. Kin gane? So abubuwa dama, maza muna son kulawa, maza muna son kyauta, ba boxers da singlet kawai muke so ba.
Boxers da singlet mata kawai.
No. Abin da kawai ake ba mu kenan.
La ilaha illallah.
Ai mata mu ma muna son kyautatawa.
Duk abin kalla duk abin da maza and duk abin da mata suke so mu fa muna so. Mu ma mutane ne masu jini a jika. Mutanen da muke so a kula da mu, mutanen da suke so a girmama mu, a nuna mana ana ƙaunar mu, ana sama kuma a gaya mana. Muna so mace zama very expressive, ta nuna mana, ba wai kullum mu mu dinga wani dogon rubutu ba sai ka zo kuma kuna dan no, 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 no. Ku nuna mana. Kamar ni yanzu nan duk macen da za ta nuna min soyayya da gaske tsakani da Allah. Sannan kuma ni gaskiya ina son harkan addini sosai. So in macen ta san ni ta wannan gefen mu batun, sannan kuma uwa uba ina son abinci. Allahu akbar. Kai! No, ina son abinci. In mace ta san hannunta a gefen abinci, to Allahu akbar. Irin lahiya lau. So amma gaskiya wannan point da nake making shine like ina magana da yawun bakin maza duka.
To Fatima, kin ji daga bakin Uncle K mai dalilin aure. Ya faɗi irin qualities ɗin da yake so ga mace da kuma irin soyayyar da yake so a nuna masa. Shin ke a ganin ki wa ya fi iya soyayya tsakanin mace da namiji a wannan zamanin?
Gaskiya kin san mata mu akwai tausayi, ko tun asali dama asalinmu akwai we are naive and so muna son soyayya gaskiya. Ina son gaskiya, kin ga kalamai? Masha Allah, ina son a mun magana mai daɗi. In na tashi da safe in ji magana mai daɗi. Kin gane? So Mata na soyayya, maza na soyayya, amma mace idan tana son ka, she would go every length for you. Za ta tattali kam, za ka sha tattali. Za a kira ka a tambaye ka me kake so. Kin gane? Idan za ka zo, za a gyara wuri, a kunna turaren wuta. Kin gane? Ƙanshi na bugun ƙanshi. Yadda idan ka zo za ka yi relaxing, hankalinka ya kwanta, ka zo ka zayyana maganan da ke zuciyanka, a saurari damuwanka. Kin gane? Sannan kuma kin ga kamar misalin harkar abinci, ba fa maza kaɗai ke son abincin nan ba, mu kanmu mata muna son abinci.
Kina ganin ya kamata maza su dinga abinci su kawo mata kenan?
Kin gane? Ai soyayyan kenan, kin gane? Sabida abincin da na girka, kin san dama yadda mata muke ai. Abincin da muka girka yana saurin hawa kai. Amma namiji ya girka maka abinci, maza nawa ake samu masu girki? Namiji ya girka abinci ya kawo min, ai ya halaka ni, ya gama da
Bari mu tambayi Uncle K, ka iya girki?
Mai kyau ma kuwa.
Sannan kuma tsaya ki ji, ai ba wai iyawan ba ne. Sai su, kin gane, akwai maza da yawa da suka iya girki. Sun iya girki amma da ya yi aure, kin gane, ba zai yi ba. Namiji da ya san ya kamata, ran da kika gaji, ya san kin gaji, a miki tausa, kin gane, a tattale ki. Sannan ba za su yi wannan ba, they are always expecting the woman to do it. Ba wai ba ma yi ba, muna yi, kin gane, muna tausayin maza. Shi yasa ai mazan suke mana ƙarya. Saboda ya san ko ya rashin gaskiya, idan ya zo ya gaya miki magana mai daɗi da ya kwanta miki a rai, shi kenan coconut head ɗinki ba zai focusing back to abin da ake ciki ba.
Za ki ji tausayinsa.
Ba zai taɓa koma, hankalinki ba zai taɓa komawa kan matsalan ba. Saboda ya san idan ya gaya miki, a idan na zo na gaya miki, na ɗan shafa kanta, in ce, "Ah baby, kaza kaza kaza." Ba za a miki abin da kike so ba. Sai in an san ana so a yi distracting ɗinki.
To Malam Khalifa, yanzu mata sun fara wani sabon salo inda su da kansu suke zuwa su samu maza su ce musu, "Oh, na ganka, ina son ka, I love you, ina son in yi relationship da kai, waye waye waye." Wasu sukan ga kaman hakan bai dace ba, inda wasu kuma abin da suka so ma kenan. To kai a matsayinka namiji, ya kake ɗaukar irin wannan abun?
Da dama, of course, a DM ko waye, so da yawa za ka ga wanda za su ce suna son ka kaza kaza. Ni duk in mace ta ce tana so na, ina matuƙar appreciating abin sosai sosai, saboda na san abu ne that is very difficult. Saboda kafin ta yi maka wannan DM ɗin, ƙila sai ta kai kwanaki tana tunani ta ya ma za ta yi, na farko kenan. Abu na biyu, ni irin abubuwan da nake yi a social media, dan akwai ɗan touch of ɗan malinta malinta a ciki. So akwai mutane da yawa da suke ɗauka na okay, mutum ne da yake da alaƙa da addinin musulunci sosai. So duk mutumin da na ga yana so na, ni a iya tunanina ina mai kyakkyawan zaton cewa to yana min kyakkyawan zaton ni mai addini ne. To ni kuma duk mutumin da ke son addini ina ƙaunar shi har cikin zuciyana. Ina son addini sosai, ina son mace mai son addini. So da dama duk in mace ta yi wannan ƙoƙarin ta yi min DM, to ni ne zan sauko ƙasa ƙasa ƙasa. Ko da ko zan gaya mata cewa akwai wata, wadda akwai wata, akwai babyn baby. To amma me? Akwai LOML, love of my life. Akwai. So dole like zan yi ƙasa, in nuna mata cewa ba komai ba ne. Shi zuciya, dan ka ji kana son mutum ba laifi ba ne. Dan kin ce kina so na ba laifi ba ne. It doesn't make you less. Ba zai yi lowering ɗinki da komai ba. Wallahi akwai mutanen da yanzu wadda 'yan mata wadda yanzu muna waya da sauransu, wadda dalilin da ya sa muke communicating saboda sun gaya min suna ƙaunata, suna so na, amma kuma duk da na san cewa me ni an ɗan garƙame ni a wani waje, so na san cewa to ba zan iya cewa eh ba, amma kuma me zan musu magana in such a way that ba za su yi feeling less ba. So ni Muhammadu Khalifa da nake zaune a nan mai dalili, da mace ce tana so na ba komai ba ne, ba ban jin komai, kuma ban tunanin wai kaman girmanta yayi ƙasa, a'a. So na take yi, to ni ma akwai inda nake so, kuma kila da akwai inda na sa na so suka mun kusa ma.
To gaskiya in gaya maka, cikin maza ƙila irin ka ƙwaya uku suka rage. In fact muna magana yanzu biyu suka sun rasu, saura ɗaya.
Mun fi mun fi dubu Mun fi dubu.
Saura ɗaya, that is you sitting right here.
Fatima, ke za ki iya haka?
Ni?
Eh.
In gaya ma namiji na san shi? Kai.
Kuma fa masha Allah kamar ni haka.
In gaya miki gaskiya tsakanina da Allah, yanzu a yanayin da nake, gaskiya ina iya in faɗa maka. Amma ba zan gaya maka straight up. In fact, na ma taɓa yi, bari in gaya miki. I told there was this guy da na gani, amma ban je directly ba. So I reached out to my sister ta DM ɗinta. My sister reached out and then da ta gaya mishi, sai ya ce wane ne take referring to.
Sai ta gaya mishi ai ni ne. So he slid into my DM and when we started asking questions, da muka fara magana, kawai namun bai zo ɗaya ba, shikenan muka raba hanya. We told ourselves the truth and aka bar magana.
Amma wai ki samu namiji directly ki ce mishi kamar yadda Malam Khalifa ya ce?
Kai jama'a, A'a, ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da ni Madina Dahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani wanda ke zuwa muku sau biyu a kowane wata akan shafin BBC Hausa YouTube. To kamar yadda kuka sani, yau muna tattaunawa ne kan soyayya ruwan zuma. Wato soyayya a wannan zamanin tsakanin matasa. Kuma ina tare da baƙi biyu, Malama Fati da kuma Uncle K Mai Dalili. To yanzu mun tattauna da ku, kowa ya gaya min matsayarsa, sannan dukkaninku kun gaya min inda kuke tunanin matsalolin suke, wato dalilin da yasa ake samun matsala a soyayyar yanzu. To mecece mafita? Me za a yi da zai sa a daina samun irin wa'annan matsalolin, soyayya ta tafi smooth yadda ya kamata?
Alright, so kin san dama da farko na fara batun na faɗa matsala ko na cewa ba a san ya ya kamata a yi ba. Na farko dai ni shawarar da zan bayar shine mu koma ga koyarwar addinin Musulunci. Ni a nawa tunanin na farko kenan. Yawan me ake cewa soyayya da ake yi yanzu, dating da ake yi yanzu, haramun da ke ciki da waye, duk ya kamata a gujewa wannan. Domin ba abin da zai haifar wa mutum in ba tashin hankali ba, heartbreaks da abubuwa. A yi ƙoƙari a gyara wannan. Daɗewa ana yin courtship da waye ba daidai ba ne. In mutum ya zo, in har da wasa ya zo, a sallame shi. Sannan kuma expectation, buri, mu rage buri, buri ya yi yawa. Mutum ya ce dole sai kaza, sai kaza, sai kaza. Wadda mun san da iyayenmu suka fara, tunda ai kin yi magana a farko, su a da iyayenmu yanayin yadda abu ya kasance musu, sun fara ne very late, sun fara da abubuwa kaɗan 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 and then kuma suka girma tare. Amma yanzu me kowannen mu kowa yana da buri. Tunda yanzu muna magana ne a ƙarshe ɗazu mun ɗan ja daga maza da mace da waye, amma gaskiya kowannen mu mata na da buri sosai, maza na da buri. Kuma yawan burin matan a mafi yawancin lokaci shi ke sa namiji ya yi abin da ba zai iya ba, saboda yana so ya burge iyaye, yana so ya burge yarinya da wannan. Idan muka yi bar wannan muka dawo ƙasa, to abubuwa su ci gaba. Kuma wannan da akwai issue ɗin materialism dama, wannan shi ma it falls under wannan. Muna son abun duniya da yawa, dole sai mai mota, dole sai mai kaza, dole sai mai kaza. Sannan kuma akwai dama abin da muke magana akan batun love language ko ya kamata ka san wadda ma kake tare da ita ɗin, ita menene ma yake burge ta. Wata dan ka bata, ka sai mata mota, ka yi kaza, ka yi kaza, ba shine damuwanta ba. Ita kawai so ake a nuna an damu da ita, so take in ta yi magana a saurare ta, idan tana damuwa ta ce gashi gashi gashi. So duka wa'innan abubuwan ya kamata duka mu zauna mu yi zaman ta natsu, mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu riƙo da addini, dukkanin mu zama abota addini.
To Fatima, gare ki.
Gaskiya maganan, okay, zan fara da maganan materialism da kai. Gaskiya ba mazan ba, ba matan ba, kowa na da nashi matsala. Su karan kansu mazan suna da son abun duniya. Akwai mazan da mata ke kashe musu kuɗi.
Allah ya ba mu.
Ina gaya maka gaskiya. Allah akwai su. So dole mu yi asking questions, mu gwada mu ga idan ra'ayinmu ya zo ɗaya, idan bai zo ba tun farko sai ka ce, "Malama, ki haƙuri, namu bai zo ɗaya ba, kaza kaza kaza." Just give your own excuse and then you leave cikin kwanciyar hankali. Babu wanda ya commitment, babu wanda ya sa ma ran shi a'a muna tare da juna, muna son juna, rana ɗaya ya gudu ya bani. No, please, gwara kawai a gaya ma juna gaskiya don babu amfanin ɓata ma juna lokaci.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Khalifa da Fatima, mun gode da kuka ansa gayyatar mu, kuma da fatan ku masu kallon mu za ku ci gaba da tattaunawa kan wannan batu da kuma bayyana ra'ayoyinku a comment section ɗinmu. Kamar ko da yaushe, ni ce Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.